الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد الفاتح الخاتم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. يا همة الشيخ ادري لنا بهذا المحضر والتأتي بنظرة تأتي لنا بالزفر. الحمد لله، muna gode wa Allah tabaraka wa ta'ala da ya raya mu ya kamu wannan gari mai albarka mai sirri, garin Kansuwa, wadda mamlaka ce, masarauta ce ta mai gari dagaci kenan, wanda a hannun dama ta shine dagacin wannan masarauta ta Kansuwa wacce take yankin karamar hukumar Ungogo. A ɗaya hannun nawa shi ma dagaci ne mai masarauta, masarautar Kakur, duka dai a wannan karamar hukuma ta Ungogo wacce take jihar Kano ta Najeriya. Kuma yau muna wannan rana ta Talata, 7 ga watan Jumadal Ula, hijira Annabi alaihi salatu wassalam shekara ta 1445, wacce ta yi daidai da 21 ga watan Nuwamba, watan 11 kenan na miladiya 2023. A hakika akwai malamai da yawa a wannan guri, da shehannai da alarmomi da muƙaddamai da dukkan masoya manzan Allah. Da duk wanda ya tsinci kansa a gurin taro irin wannan, to babban mutum ne mai kima, domin da Allah bai zaɓo mutum ba, ba zai zo nan ba. Taro al'amarin manzan Allah shine ƙololuwar taro, domin dukkanin sauran tarurrukan addinin ma su ma dai sai in ka halarto annabi kake koyi da shi zaka samu lada. Idan mutum ya je Arfa zai tuno aikin manzan Allah ne. Idan mutum ya je kamsa salawati zai tuno aikin manzan Allah. Mutum ya je sallar Juma'a zai tuno aikin manzan Allah. Mutum ya je Idi, karamar sallah ko babba, zai tuno aikin manzan Allah. To nan ita ce makaranta ta karanta mana tarihin annabi. Na saurari malami da ya karanci sira a gurguje, irin karantawa ta 'yan islamiyya da ake haddatar da 'ya'yan al'umma tarihin manzan Allah. A hakika duk wanda ya san sira kuma ya san meye makasudin maulidi, ko da iya wancan karatun sira aka tsaya, shike nan an yi maulidi. Dan dama makasudin maulidi, kamar da muke faɗa, abu biyu ne abin da maulidi ke isarwa: a gaya mutane kimar manzan Allah domin su ƙaunaci manzan Allah, kuma a cikin ƙaunar nan su kwaikwayi annabi. Ƙaunar manzan Allah matsayi ne da ita daban, koyi da manzan Allah matsayi ne da shi daban, amma a tafke suke, domin soyayya ce take sawa ai koyi. Laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasanatun liman kana yarjullaha wal yawmal akhir wa dhakara Allah katira. To sannan ƙaunar nan ta sayyidul wujud, wannan ƙaunar ibada akan yi ta ai koyi da annabi. Idan an rasa ƙauna ba za ta amfana da komai ba, domin munafukan Madina sun yi koyi da annabi, ma'ana sun yi sallah, sun yi azumi, sun yi zakka, amma da aka samu rashin ƙaunar manzan Allah, Allah ta innal munafiqina fi darakil asfali minan nar. Sun yi sallar, sun yi azumi, sun yi zakkar, har kirari suke wa annabi. Kirari yanzu Abdullahi dan Ubay dan Salulu, in manzo Allah ya daga yaƙi, ya jama'an Madina, ku zo ga babban rabonku mai daraja, ɗan daraja, mai matsayi a gurin Allah. Allah tabaraka wa ta'ala ce idza ja'aka al-munafiquna qalu nashhadu innaka la rasulullah wallahu ya'lamu innaka la rasul wa la yashhadu innal munafiqina lakadibun. Sai zamana su munafikai da ayyukan da suka yi aikin banza ne, ba abin da sun fi ka iyawa. Kuma ga rasan su nan yanzu a zamani, in karatu ne sun fi ka sanin kalkala, kubara, su gura, maddal ardul sukun, maddal tabkini da sauran maddal ja'izul munfasil da sauran dukkanin akamu da makharijul huruf sun fi ka iyawa. In sallace sun fi ka yi da wuri ma su kyame kamar goliki ba, kamar yadda wani malami yake faɗa. Duk wata ibada da kake gani, in kai muƙarana da su, wallahi sun fi ka iyawa, sun fi ka ƙwarewa. Amma inda aka samu matsala a lamarin manzo Allah ne. Mutum zai iya gaya wa manzo Allah komai, ya dinga ganin annabi irin mutane ne, ko mutum ya ce baya neman taimako wurin na manzo Allah da sauran irin waɗannan abubuwa, duk muna jin su. To irin wannan makarantar da wannan malami ya karanta.
Littafin da ya haddato sirar mazala ta cikin Hayatul Islam ce, sai ta da ya kawo wasu littattafai na sira da aka yi katuma, musamman wajen wafati na manzo Allah, wajen wankan da Sayyidina Ali ya zo ya yi da Abbasu, Abdullahi dan Abbas da Shakaran da sauransu. To nan ne za a ce ba cikin Hayatul Islam yake ba, amma ya kawo abin da ake da buƙata, domin shi wancan Hayatul Islam littafi ne wanda ni ina alfahari da wannan littafin, ina jin da wannan littafin, saboda ba na mantawa a Lafiyan Bare Bari sanda ina garin gurin marasa ba, yanzu tana jihar Nasarawa, amma tun a lokacin tana jihar Plateau. A nan na karanci wannan littafi a Lafiyan Bare Bari, a can Sabon Fegi. To a wajen 1988 zuwa 1989 haka zuwa 1990, a lokacin cewa Malam Sabo Baba yana rai. To wannan littafin yana tasiri, saboda in ka duba shi littafin, abin mamaki, a rauda Annabi Muhammad aka yi shi, a raudan manzan Allah aka yi wannan littafin, shi Hayatul Islam. A raudan manzan Allah shi mai littafin ya littafin, ga kabarin Annabi ya rubuta littafin, kuma Allah ya karɓi littafin, ya zama mashuhuri makabuli. Sannan kuma littafin sa'an Shehu Ibrahim ne, a shekarar da aka yi Shehu Ibrahim, a shekarar aka yi littafin. Kaga buruzi ya fito kenan, buruzi ta jalli za ta awwala abidin wasiqatul ahwali bil basari wal qabri. Shi sirri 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 ne, gausul asiri khatamul khatami, kamar yadda Shehu Muhammad Tijani ke faɗa. To wancan littafi ya kawo abubuwa da yawa na sira, saboda haka abu ne wanda ya kamata ɗan uwa su riƙa mayar da hankalinsu akan me ake yi a gurin maulidi. Gurin maulidi sirar manzon Allah yake, tarihin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ka ji lamarinsa. Da na yi tsokaci da na kalli ya karanto wannan littafin, sai na ga in shiga hijira ta Sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallama. To amma malam ya ce a yi jan hankali ga matasa tukuna, jan hankali da matasa. Lalle matasa ƙalubale ne, addini na matasa ne, kuma kada mutum ya zo rayuwar duniya ya zo ya rayuwar dabbobi. Wala mushe Ibrahim yana alaihi salatu lillahi summa salamu likai la ya isa al-abdu aishal ba'imi. Tsiran Allah da amincin Allah su ƙara tabbata ga manzan Allah. Abin da nake fata, kada bawa ya zo ya rayuwar dabbobi. To matashi kada ya zo wannan rayuwa ya rayuwar dabbobi. Abin da ya kamata matasa su tsaya a kai, waɗannan abubuwa guda uku: ilimin addini da ilimin zamani, musamman waɗanda suke da haske a kansa. Ilimin addini da ilimin zamani, saboda wakilci ake yanzu ba na guri ɗaya ba. Ilimin addini da ilimin zamani, saboda ilimin zamani ya zama zarura a yanzu, ba wai don aikin gwamnati ba, saboda wayewa a rayuwa. Saboda Allah tabaraka wa ta'ala ce: wabtaji fi ma ataka Allahu ad-daral akhirata wa la tansa nasibaka min ad-dunya. Duk da asalin ayar sababu nuzulaha akan Qaruna ne. Inna Qaruna kana min qaumi Musa wa baga alaihim wa atana min al-kunuz ma inna mafatihahu latanu bil usbati idza qala lahu qawmuhu la tafrah hay zuwa da yabtaji fi ma ataka Allahu daral akhirata wa la tansa nasibaka min ad-dunya wa ahsin kama ahsana Allahu ilayka. A da sauran waɗannan cigaban ayoyi. Saboda haka matasa muke kira, ilimin addini shine awwalan, ilimin zamani gwargwadon yadda ya samu ya zama saniyar, sai na uku zai iya zama abu biyu ko da ba ɗaya, amma ba zai yiwu a ce ba guda biyun nan ba. Ilimin addini da ilimin zamani, in Allah ya baka nasibi a kai ya haskaka ma, sai kuma sana'a ko mai kankantarta, sana'a ko mai kankantarta, da rayuwa da abin da kake nema. Kada ka zama cima zaune, kada ka zama ɗan maula, kada ka zama wato kamar yanzu mu nan nahiyar ta mutum da nahiyar nan nahiya ce wadda asali ta taso akan harkar sana'o'i, maganar noma, maganar saƙa. Yanzu akwai garin da yake nan gashi na sunan garin Bakin Kasuwa. In ka ji magana ana kasuwa, kasuwanci ne. Saboda haka lallai matashi ya zama haka. Sannan magana hidima, biyayya ga iyaye. Duk abin da matashi zai yi, in dai yana saba wa iyayensa, to maza Allah ya ce wannan mutumin dan wuta ne kowaye. Domin hadisi ne ce ka je ka yi duk abin da za ka yi, amma in dai baka da zaman lafiya da iyayenka, to kai dan wuta ne, Allah ya kare mu. To a zama an kiyaye ɓangaren iyaye, Maza da mata, kada mutum ya yi abin da zai jefa kansa cikin wuta. Biyayya ga iyaye, sannan a yi takatsantsan daga mugayen abokai, mugayen abokai, domin alhali sirkul hala, hali yana satar hali. La tas'al anil mar'i wa absir qarinahu, fa kullu qarinin bil muqaran yaktadi, wa in kana za sharrin fa janibhu sar'atan, wa in kana za khairin fa qarinu tatadi. Lalle ka san waye abokinka, ki san wace ce kawai, kuma ku iyaye ku kiyaye ƴaƴanku da suwa suke mu'amala. Ya wallazina amanu qu anfusakum wa ahlikum naran. Wannan shine jan hankalin da za a yi kafin mu dora, saboda na tabbata akwai malamai waɗanda isari aka yi mun aka ce gabatar da abin da zan gabatar. Saboda haka a kiyaye a bisa 'ya'ya. Lallai tun a farko shi mahaifi ya nemi auren da zai za ta haifa masa 'ya'yansa. Ka nema wa ainihin 'ya'yanka matar da za ta haifa maka 'ya'ya na gari. Kar ka samu mai mummunar tarbiyya. Bincike a addini su da yawa, gurare da yawa haramun ne a tsaya bincike, irin su wala tajassasu wala yaghtab ba'dukum ba'da da sauransu, amma a aure an ce an yi bincike. Lalle mutum zai auri mace tabbatar 'ya'yan suwa ce, wani iri yake so ya kai gidansa. Haka kuma idan mai neman auren 'ya'yanku sun zo mazaje, maza Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce idza atakum man taradawna dinahu wa khuluquhu fazawwijuhu. Idan wanda ya zama ku yana neman auren 'yarku, kun yarda da addininsa da ɗabi'arsa, domin ko da mutum yana sallah, yana azumi, yana ayyukan ibada, kuma ya ba shi da ɗabi'a mai kyau, to ba za a ba shi ba. Domin addinu wato alkhuluq ita ce shine addini, wato husnul khuluq shine addini. Domin ba iya sallah ce riko da addini kaɗai ba. Da wala ce laysa albirru an tuwallu wujuhakum qibala al-mashriqi wal maghrib, sai ce walakin albirra man amana billahi wa atal mala lahu bi sai ta sauransu, ya lissafa makarimul akhlaq. To lalle a kiyaye a irin wannan ɓangaren, su iyaye su kiyaye da tarbiyyar ƴaƴayensu, domin kada a je lahira a zama yau mai firrul mar'u min akhihi wa ummihi wa abihi. Idan an je da imani, to uwa da uba ana tare da su. Waɗanda suka yi imani, Allah ya ce allazina amanu menene zuriyatuhum nalhaqna bihim zurriyatuhum. Ayar tana cewa wanda suka yi imani, ƴaƴayensu ko zuriyarsu suka bi su akan shari'a, za mu haɗa su a guri guda su sami istidraki. Saboda haka wannan kiran jan hankali da za kenan, ba wai iya wannan mutane da muke tare da su a yanzu ba, duk duniya wanda zai ya kama a yanzu zai ma iya gani ko a nan gaba ko ana ba dama, tunda abin yana nan a ajiye, ba wai gogewa za a yi, yana nan a ajiye ma'ajiya sai yadda Allah ya so. Saboda haka lallai a kula da tarbiyyar ainihin 'ya'ya, kuma su 'ya'ya su kula da biyayya da mahaifansu, sai kuma biyayya ga jagorori. Jagororin nan tun daga harkar mai unguwa, dagaci, hakimi, basarake, tun daga magana kansila, chairman, gavna, shugaban kasa, ya zama na su manya suna tausayawa na ƙasa, su kuma na ƙasa biyayya aka sa su. Da yawa za a ga da sai sahabbai sun nemi damar da za su iya wa jagorori tawaye, ba za Allah ce a kada ya tawaye. Shi musulunci ba na ɗan tawaye ba ne ga jagoranci, dole sai da jagoranci ake kawai da aka yi. Saboda haka wannan shine dai a taƙaice. Kuma kamar yadda mai karanta sirar can ya karanto, sai na tuna wani abu a lokacin da yake wannan karatu, na ce maulidi yana daga cikin abin da al'umma za su ji cewa wani irin ƙoƙari manzan Allah ya kawo musu, wace iriyar ‘yanci, wace iriyar ‘yantawa manzan Allah ya kawo musu. Mutane fa gaba ɗayansu ‘yan wuta ne, wa kuntum ala shafa hufratin minan nar fa anqazakum minha. Mutane ‘yan wuta ne, manzan Allah ne ya zo ya cece su. Ya zo ya samu duniya a cikin duhu, a cikin zalunci. Bada wa biqa'ul ardi zulman wa zulmatun fa sharaqatil arja bi dalat amadi. A lokacin da manzo Allah ya bayyana, kawai wanda ya fi ƙarfin wani kawai shine jagora. Yanda kawai za a sa ma kaset ɗin namun daji, kaga zaki yana bin gada ko ta barewa ko wani mazo yana bi turmishe, to haka abin yake. Manzo Allah zai saita duniya a cikin shekara 23. Amma fa abin da ya zo ɗin nan fa, da ya zo ya ce la ilaha illallah Muhammadu rasulullah, da ya taso da gaskiya da amana da tawadu'u da girmama mutane da duk wani makarimul akhlaq.
Haka suka dinga kiransa Muhammadu Amin, Muhammadu Amin. Amma yana kaiwa ɗan shekara 40, wannan soyayya gaba ɗaya sai ta koma ƙiyayya. Saboda me? To saboda a nuna mana a cikin rayuwar manzon Allah koyarwa ce. Duk gaskiyarka, duk amanarka, duk sun ka zauna da mutane lafiya, in dai ka canke setin gaskiya, to wani sai kaga ba ta zuwa rikinka kawai yake yi. Ba da za ka yi wai ka ce sai ka sai santa da kwa, ba zai yi ba. Inda za a samu a duniya wanda halinsa zai sa kowa yana son sa, to ai manzo Allah ne, manzo Allah ne wannan. Tunda Allah ya ce laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasanatun liman kana yarjullaha wal yawmal akhir wa dhakara Allah kaseera. Abinda ake so kawai kai istighraqi cikin rayuwar manzo Allah. Inda ka maka ka haddace Qur'ani, ka haddace sittu sahih, ka haddace dukkanin ilimi, ka fi kowa gaskiya da amana, wancan da ake mutane, da ake malamai, da ake mutanen kirki, aikin banza na zamani ne. Haka zai gaya maka. Sai ka ce da shi, to ai su ma da can da kake ba da su ma a can din, a wancan zamanin da kake cewa da ake na kirki, akwai irin ka, su ma can suke da akai. Eh, to ai kafirin zamanin maza na sanar ma sami na haza, ma sami na bi haza fi abaina al-awwali, ban taɓa jin irin wannan. To haka dai yake idan da ka maka jagoranci da duk abin da za ka yi na gaskiya. Yanzu da za ka kawo jagororin nan da suke dama da ni da gudu ne, a ce a kawo musu buhun shinkafa 100,000 su raba, sai aka kawo 100,000 ɗin suka rarrabe su kan ko kwaɗe ba su bari ba. Ran da wani ya zo wanda bai samu bai ce ba, bai ce ba, gida Allah sun ɓoye gida ne, sun ɓoye. Ba a iya wa mutum duniya, ba a iya wa mutum. Ina fatan mu riƙe wannan, duniya ba a iya wa mutum. An kawo kissa, an ce annabi Luqman ne ko wali Luqman, don malamai suna saɓani akan cewa wali ne ko kuma annabi ne, amma cewa wali ne ya fi inganci. Ya qala Luqman libni wa huwa ya'izuhu ya bunayya la tushrik billah inna shirka la zulmun azim. To yana daga cikin wa'azin da shi Luqman yayi wa ɗansa wata rana, yake cewa kai ɗana, ba a burge mutum. In dai ɗan adam ne, ka yi aiki don zatin Allah. In dai mutum ne, wallahi ba a burge shi. Ya ce zo mu tafi. Sai bari irin 12 rana, ɗaya rana, ƙarshen rana, sai ya to da jakarsa mai ciki. Jaka ce tana da tsohon ciki. Saboda haka Luqman ya to da ɗansa, sai suka ya riƙe jakar a hannu, ɗan yana kora ta a baya yana janta. Sai suka wuce ta wajen majalisa ta mutane. Sai wani daga cikin waɗannan mutanen na kan ya ce, kaga kaga wani tsoho, kaga wani tsoho, ga rana mai kai baka hau ba, ɗanka bai hau ba, wai saboda tausayin dabba. Sai Luqman ya sha ɗansa, ka ji abin da suka faɗa? Ya ce na ji. To suna wuce su, sai ya ce to hau, tunda kai ne yaro. Shikenan suna wuce majalisa ta gaba, sai wani ke sa kai ka ga da tsofaffin da masu shagwaba yara, wai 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 hawa wai ɗansa san yaya yawa, san yaya yawa. Sai ya ce ka ji abin da suka ce? Ya ce to da suka wuce kafin su je majalisa ta huɗu, sai ya ce to sauko. Shi ita ni bari hau. Yaron yana korawa. Suna zuwa majalisa ta huɗu ce kai ana rashin imani, kai ga tsoho ba zai tausaya yaro ba. Ya yi wannan akwai rashin imani, tsoho ya wuri yaro a ƙasa ana rana, wannan rashin imani har ina. Luqman ya ce kaji, ya ce daji. To saura majalisa ta huɗu. Sai ya ce to kafin su je majalisa ta huɗu, ya ce to bari tunda ina kai hau hau gaba, in dan matsa baya daga kujerar da kai a gaba. Suna zuwa majalisa ta huɗu, alaga ta malam, wani ya ce kai ana rashin imani, ga rana ga jaka da tsohon ciki, ka hau kan jaka, ɗan ta ya hau, kai ɗanka ya hau, kai ana rashin imani a garin nan. Shi kenan suka sauka, ya dawo ce to ita abin da za ka yi a duniya ka yi don zatin Allah. Duk yanda za ka yi ka ce a lokacin da kake ƙoƙarin burge wani, to a lokacin wani haushi kake ba shi. Duk lokacin da kace za ka yi ƙoƙari don kana so ka burge wani ne, don ka faranta wani rai, to daidai faranta wani rai ɗin a lokacin kana ba wani haushi. To shi sa a cikin nasihar mu, duk abin da mutum zai yi, ya yi don zatin Allah kawai. In dai Allah ya dubi dan shi kai, shi kenan Allah sai ya shiga cikin lamarinka. To haka dai na ɗaya ta yi.
Malam Ahmad, kai kake ji hankali ta ai ta isa haka. Yau a tsaya haka a shiga cikin littafin Faidal Ahmadi saboda yanayin lokaci. Kuma kamar yadda aka faɗa, yau aka faɗi wannan majalisi, kuma wannan garinmu ne. Duk wasu garuruwa da suke under local government ɗin Gogo, ai garinmu ne ai. Yawa, la shukura alal wajibi. Ai wajibi ne da an gayyace mu irin wannan, in dai akwai lokaci kuma ba wani abu ne ya haɗe wanda a ce ba ma gari ba, ai sai mu zuwa yi. Saboda haka a gurguje, wannan littafi, da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai, shi Maulana Shehul Islami shi ya wallafa wannan littafi, domin ya faɗi sunansa, ya ce shi ɗan Alhaji Abdullahi ne, wanda kullum yana cikin ganin girma na Ubangiji, jamala ta Ubangiji. Ya ce wannan littafin shine kwaranye wanda yake na Sayyidina Rasulullahi, wanda yake magana akan kisa rayuwar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Yace godiya ta tabbata ga Allah da harshen martaba, wanda yake tattara sunaye da dukkanin sufofi da dukkanin makamai da halaye da dukkanin tajalli. Shi Annabi sallallahu alaihi wasallama shine wanda Allah tabaraka wa ta'ala ya samar da shi tun kafin bayyanar da samuwar halitta daga ainihi na kai tsaye, ya sanya wannan da haske na sayyidina Rasulullah ya zama asali da dalili na samuwar halitta. Shi Annabi sallallahu alaihi wasallama ya zama annabi tun a lokacin Annabi Adam yana tsakanin ruwa da tabo. Kai bari dai, Annabi sallallahu alaihi wasallama ya zama annabi tun a lokacin da babu ruwa ba tabo. Na godewa Allah ta hamdu da shukuru, kuma na shaidawa hakika ba abin bauta da gaskiya sai Allah, shi kaɗai ne, bai haifa ba, ba a haife shi ba, tamka da ɗaya bata kasance ga Allah ba. Kuma na shaidawa hakika Annabi Muhammadu bawan Allah ne, manzon Allah ne. Shehul Islam ya kawo salatul fatiha nan, yace bayan haka, yayin da Allah mamallaki na gaske ya so ya fitar da hasken shugaban samammu, ya sanya shi halitta wanda take da jini da tsoka, kuma ta cikin wannan samarwar manzon Allah ya samar da halitta daga tsantsar falalarsa da karamcinsa, sai ya tsagi hasken manzon Allah daga haskensa tun kafin ya halicci hijabai da al'arshi da abin da ke gefen al'arshi. Allah ya sanya wannan haske na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yake yin tasbihi tun kafin lu'ulu anya, kafin al'arshi da kursiyu, tun kafin haka da shekara 200,000. Ga hadisi nan daga Sayyidina Aliyu dan Abi Talibi, Allah ya girmama fuskarsa, yace manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, Allah ya ce Allah ya halicci haskensa shi Annabi sallallahu alaihi wasallama kafin ya halicci sammai da ƙasai, kafin ya halicci al'arshi da kursiyu, kafin ya halicci wato hijabai, kafin ya halicci aljanna da wuta, kafin ya halicci duniya da lahira, kafin ya halicci Annabi Adamu da Annabi Shisu da Annabi Nuhu da Annabi Ibrahim da Annabi Sulaimanu, kafin ya halicci Annabi Musa da Annabi Isa da shekara 624,000. Daga nan Allah tabaraka wa ta'ala ya halicci hijabai guda 12. Na farko ana kiransa hijabul kudura, na biyu hijabul azama, na uku hijabul minna, na hudu hijabul rama, na biyar hijabul sa'ada, na shida hijabul karama, na bakwai hijabul manzila, na takwas hijabul hidaya, na tara hijabul nubuwa, na 10 hijabul rufi'a, na 11 hijabul da'a, na 12 hijabul shafa'a. Allah tabaraka wa ta'ala ya bayar da hasken manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a cikin hijabul kudura shekara 12,000. Manzon Allah yana tasbihi a kasancewar ba manzon Allah haske, yana cewa tsarki ya tabbata ga Ubangiji maɗaukaki. A cikin hijabul azama shekara 11,000 hasken manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yayi, yana cewa tsarki ya tabbata ga masanin koye da abin da ya fi koya. A cikin hijabul minna shekara 10,000 hasken manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana cewa tsarki ya tabbata ga ainihin wato Ubangiji abin ɗaukakawa. A cikin hijabul rahama shekara 9,000 hasken manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana tasbih, yana cewa tsarki ya tabbata ga Ubangiji mai tausayi mai jin kai. A cikin hijabul sa'ada shekara 8,000 hasken Annabi sallallahu alaihi wasallama yana tasbihi, yana cewa tsarki ya tabbata ga wanda yake dawwamamme baya gushewa. A cikin hijabul karama shekara 7,000 hasken Annabi sallallahu alaihi wasallama yana tasbihi, yana cewa tsarki ya tabbata ga wanda yake masani gwani. A cikin hijabul manzila shekara 6,000 hasken manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yayi yana tasbihi, yana cewa tsarki ya tabbata ga ma'abocin mulki maɗaukaki. A cikin hijabul hidaya shekara 5,000 hasken manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yayi yana tasbihi, yana cewa tsarki ya tabbata ga ubangijin al'arshi mai girma. A cikin hijabul nubuwa shekara 4,000 hasken manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yayi yana tasbihi, yana cewa tsarki ya tabbata ga Allah da godiyar Allah, Allah mai girma kenan. A cikin hijabul rufi'a shekara 3,000 hasken manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana tasbihi, yana cewa tsarki ya tabbata ga mai mulki abin tsarkakewa. A cikin hijabul da'a shekara 2,000 hasken manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana tasbihi, Yana cewa tsarki ya tabbata ga wanda yake na azal gabatacce, Allah kenan. A cikin hijabu shafa shekara 1000 hasken manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yayi, yana tasbihi yana cewa tsarki ya tabbata ga mai mulki abun bauta. Babban manzon Allah wanda ake kiransa Abbasu dan Abdul Muttalib ya yabi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da waɗannan baitoci, yana cewa ya Rasulullah, tun kafin halitta kayi tsarki a cikin inuwoyin aljanna, kayi tsarki a cikin tsatso na annabi Adamu da kuma mahaifa tana na Hawwa tun lokacin da suna dan faraganye. Sannan ka sauka a garuruwa, ba mutum ne bayyananne kai ba, ba jini ba, ba tsoka ba, bari dai abin tsarkakewa ne kai. Kawo jirgin annabi Nuhu a lokacin da tufana ya halakar da gunkin nan na Nasaru da masu bautar wannan gunki. Ka gangara cikin wutar annabi Ibrahim domin ka kasance a tsatson annabi Ibrahim ya kai Rasulullah. Kana kewayawa a cikin wannan wuta, gashi baka konewa. Ana ciro ka daga tsanni tsarkaka na mazaje zuwa mahaifa tsarkaka ta mataye. Idan wani dangi ya riga ya tafi, sai ka bayyana a cikin wani dangi, har dai gidan nan mai tattarowa wanda ake kiran gidan Kindifa, gidan Ilyasu kakanka ya tattaro ka. Ana jin tasbihinka a jikin wannan mata Kindifa, ko ita mai Kindifa ita ta haifi gwarazan Larabawa. Hakika ya Rasulullahi, a lokacin da aka haife ka, ƙasa ta yi haske, sasanni sun yi haske da hasken ka ya Rasulullah. Hakika ta cikin wannan wato haske, ta cikin wannan tafarkin shari'a muke kutsawa. Ga wani mai baitoci guda biyu, shi ma ya yabi manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, shine Ibn al-Khatib al-Andalusi sunansa. Yana cewa ya zababban kasantattu kafin kirkirar annabi Adamu, tun kaunu ba a buɗe ta daga gaibu ba, yanzu wani abin halitta zai nufi ya kure yaban ka bayan ku Allah ne ya san ka ya yabe ka? Wala mushawar Islam ya ce ni ma sai na yabi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da waɗannan baitoci, nace har abada bakuna suna tashin kanshi da yaban ka ya Rasulullah, ya fiyayyen wanda mala'ika Jibril yake kai kawo ya gare shi, ya zababban kasantattu kafin kasancewar kasantattu. Hakika an kaɗaitar da manzon Allah, an rasa masa kini da sa'a. Ta ina za a samu kinin annabi ko sa'an annabi bayan tun azal Allah ya nufa ɗaukakar manzon Allah? Shine badadi, shine mai zance da Allah, shine ruhin Allah, Allah nan da ya kaɗaita da tsarkakuwa, shine mai bishara, shine mai gargaɗi, sayyidul wujudi, shine ruhin wannan kasantattu. Kai, mamakin ɗaukakar manzon Allah, mamakin tsarkin manzon Allah. Shine mai kawo ɗauki, mai karamci ne, baiwarsa gyaruwar wannan halitta, shine wadatuwar wannan halitta. So da yawa ya yawaita an shayar da gajimaren ruwa da fuskar darajar manzon Allah. Zababban kasantattu shine shiriyar halittu, farin wata ne wajen haske a shiriya, shi zaki ne ba gaba da gaba ba wajen fito na fito, shi kogi ne wajen baiwarsa. Kai, manzon Allah wuce haka, domin waɗannan abin da muka lissafa, farin wata ko zaki ko kogi, ai gutsire ne, annabi duka ne. Idan ana maganar duka, wa yake maganar gutsire? Saboda haka idan mai balaga ya yi nufin koyewa a yaban annabi, ba abin da mai balaga zai samu sai ɗan kaɗan a cikin kaɗan. Ya zababban kasantattu, yau ga wani bawa a fagacin ku a farfajiya, sunansa Barhama, cece shi cikin abin da ya ɗaso, ka fitar da shi daga cikin daren jahilci, ka yawaita baiwa gare shi saboda ya rabauta cikin abin da yake so. Mafi tsarkin salati da taslimi a jejjere su tabbata ga annabi Muhammadu zababbe wanda nake neman kwaran yawan baiwarsa. Tsiran da amincin Allah su tabbata gare shi da alayensa da sahabbansa, matuƙar mai kira ya ce ya fiye yan wanda mala'ika Jibril yake kai kawo zuwa gare shi. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin al-Fatih lima ughliqa wal khatim lima sabaqa nasir al-haqq bil haqq ولا هادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. An rawaita cewa annabi alaihi salatu wassalam ya ce farkon abin da Allah ya halitta haskensa, daga haskensa Allah ya halicci komai. An karɓa hadisi daga sayyidina Umaru, Allah ya kare yadda gare shi, ne dan Khattab, yace wata rana manzo Allah yana magana da ni, yace ya Umaru, ka san ni ko waye? Nace a'a ya Rasulullah. Yace ni ne wanda Allah ya halicci haske na kafin komai. Wannan haske ya sujjada ga Allah shekara 700. Farkon abin da ya sujjada ga Allah haske na, ba dan alfahari na gaya ma haka ba. Ya Umaru, ka san ni ko waye? Wuni ne wanda Allah ya halicci al'arshi daga haske na, kursi daga haske na, lawul mahfuz daga haske na, alƙalamin kudura daga haske na, hasken magane daga haske na, hasken hankula da yake kawo nan halitta daga haske na, hasken ma'arifa sanin Allah wanda yake cikin zakatan mu'mini daga haske na.
Ba dan alfahari na faɗa haka ban ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Ya Umaru, ka san ni ko waye ni ne? Saboda dalili na Allah ya tattara annabawa da manzanni, ya ce sai sun yadda idan sun zo suna annabta, annabayyana sun zama sahabbaina. Idan kuma lokacin tafiyar su yayi, in za su tafi, za su ba da wasiyar cewa anni annabi Muhammad ina nan tafi. Haka Allah ya faɗa a cikin surat Ali Imran aya ta 81 zuwa aya ta 82. Tuna lokacin da Allah ya riƙe alƙawarin annabawa, ya ce yayin da na baku littafi da annabta, kazam sai ga gagarumin manzo ya zo yana mai gaskatawa da abin da yake alamomi na hannunku, kun san shi ne, za ku yi imani da shi, za ku taimake shi. Annabawa suka tabbatar da wannan. Allah ya faɗa daga mai faɗi yana cewa hakika zababbiyar halitta ta wanda na tantance shi shine Ahmadu, cikamakin annabawa, shugaban manzanni, masoyin ubangijin halittu, shine hujjar Allah akan halitta gaba ɗaya. Kun riƙi wannan alƙawari? Annabawa suka ce sun riƙi wannan alƙawari. Allah ya ce to ku shaida, ina daga cikin masu shaidawa. Hakika zababbiyar halitta ta shine Ahmadu, wanda ya juya baya yana daga cikin wanda ya kangare. Annaba ba za su kangare wa bautar Allah ba, bari dai ana kwankwasar mu ne mu al'umman manzan Allah. Duk abin da kaga manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo da shi, sallamawa ake yi. Manzan Allah ya ce ba dan alfahari ba, domin alfaharin manzan Allah ka kira shi bawan Allah. Ga hadisi nan na sayyidina Jabiru dan Abdullahi, Allah ya kare yadda gare shi. Sayyidina Jabiru ya ce wata rana ina gaban manzan Allah, na ce ya Rasulullahi, ina ba da fansar babata da babana, a bani labarin farkon abin da Allah ya halitta. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ya Jabiru, hakika Allah ya halicci hasken annabinka kafin komai. Wannan haske ya dinga kewayawa a kudura Allah a wannan yanayi, ba a maganar lokaci ko ruhul mahfuzu ko alƙalami ko aljanna ko wuta ko mala'ika ko sama ko ƙasa ko kaskon rana ko farin wata ko wani mutum ko aljan. Yayin da Allah tabaraka wa ta'ala ya so ya halicci halitta, sai ya kasa wannan haske na sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallama gida huɗu. Kasan farko alƙalamin kudura, na biyu lawul mahfuz, na uku Allah ya halicci al'arshi. Allah ya sake kasa ragowar ƙarshe gida huɗu. Na farko mala'ikun da suke ɗauke da al'arshi, na biyu Allah ya halicci kursi, na uku ya halicci ragowar mala'iku. Ya sake raba ragowar ƙarshe gida huɗu. Na farko sammai, na biyu kasai, na uku aljanna da wuta. Ya sake raba ragowar ƙarshe gida huɗu. Na farko hasken maganai mu'minai, na biyu hasken zukatan mu'minai ita ce ma'arfa, haske na uku ita ce hasken ɗebe kewa na la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah sallallahu ta'ala alaihi wasallam. Shehul Islam ya ce ni ma anan sai na yabi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da wannan baiti, ya ce dukkan salati da taslimi dukkan da ɓangare su tabbata ga wannan abun zabi zababbe wanda aka yi shi daga cikin jama'a farare. Allahumma salli ala sayyidina al-fatih lima ughliqa wal khatim lima sabaqa nasir al-haqq bil haqq ولا هادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Yayin da Allah ya nufin ya halicci annabi Adamu baban mutane, Allah sai ya samar wa annabi Adamu dukkanin girma da alfahari, domin ya halicci annabi Adamu da tafin kudurarsa, kuma ya sanya wa wannan ragowar haske na manzon Allah a zazan annabi Adamu. Ya umarci mala'iku su yi sujada ga annabi Adamu. Mala'iku suka tsaya sau sau a bayan annabi Adamu suna kallon hasken annabi Muhammad suna jin daɗi. Annabi Adamu yake cewa ya Ubangiji, me ke ga mala'ikun nan suke tsayawa sau sau a bayana suna kallo? Allah ya ce suna kallo ne zuwa hasken annabi Muhammadu wanda zaka fitar da shi daga tsatsanka, kuma shine cikamakin annabawa, shugaban manzanni, tsiran Allah da amincin Allah ya tabbata gare su gaba ɗaya. Annabi Adam ya ce ya Ubangiji, ina neman nima a samun haske a inda mala'iku za su dinga gaba da gaba suna kallo na ina kallon su. Allah tabaraka wa ta'ala ya ciro hasken annabi Muhammad ya kawo goshin annabi Adamu. Mala'iku suna tsaya sau sau suna kallon wannan haske na manzon Allah suna jin daɗi. Annabi Adam ya sake roƙon Ubangiji alfarmar a sa masa wannan haske a inda shi ma zai dinga ganin wannan haske. Allah tabaraka wa ta'ala ya ciro wannan haske na manzon Allah ya sanya shi a dan yatsa manuni. Wannan dan yatsa yana tasbihi, hasken annabi da hasken manzon Allah yana tasbihi, shi yasa aka sanya wannan dan yatsa manuni abin tasbihi. Annabi Adam ya ce Ubangiji, akwai ragowar wasu hasaken bayan wannan? Allah ya ce akwai ragowar hasken sahabbansa guda huɗu, sayyidina Abubakar da sayyidina Umar da sayyidina Usman da sayyidina Aliyu. Ya roƙi alfarma a sa masa ragowar hasaken. Hasken sayyidina Abubakar a dan yatsan tsakiya, na sayyidina Umar a dan yatsa na kusa da dan kuru, hasken sayyidina Usman a dan yatsa dan kuru, hasken sayyidina Ali a babban dan yatsa. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin al-Fatih lima ughliqa wal khatim lima sabaqa nasir al-haqq bil haqq wal hadi ila siratikal mustaqim حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Haka dai wannan haske na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama bai gushe ba daga tsatsanni tsarkaka zuwa mahaifa tsarkaka, tun daga annabi Adamu zuwa annabi Shisu zuwa annabi Idrisu zuwa annabi Ibrahim badadin Allah zuwa annabi Ismail zuwa mahaifa tsarkaka ta mataye, tun daga nana Hawwa har zuwa Sayyida Amina. Babu wata mahaifiya da za a ce ta yi lalata a ce hasken manzon Allah ya biyo ta ainihin mahaifarta. Haka dai Allah ya tsarkake har zuwa ga mahaifinsa Abdullahi da Sayyida Amina mahaifiyarsa. Annabi alaihi salatu wassalam ya faɗa a wannan hadisi yake cewa Allah ya aiko ni daga cikin zaɓaɓɓun 'ya'yan annabi Adamu zamani bayan zamani, babu wani dangi da zai rabu gida biyu sai na kasance daga mafi tsarki. Imam al-Busiri ya yi waɗannan baitoci guda biyu yana cewa baka kushe ba a cikin boyayyen kasantattu, ana zaɓa ma tsarkakan iyaye mata da maza, ba wani annabi da zai wuce sai ya ba da labarin zuwanka ya Rasulullah. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin al-Fatih lima ughliqa wal khatim lima sabaqa nasir al-haqq bil haqq ولا هادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Haka dai har bayyana jikin manzon Allah ta jiki da ƙasa ta kusa bayyana a cikin halittu waɗanda suke na misali, sai ga hasken manzon Allah yana kyalkyala a goshin Abdullahi dan Abdul Muttalib. An rawaita cewa mahaifin manzon Allah Abdullahi dan Abdul Muttalib ya yi bacci a wani dare a farfajiyar haramin Makka, sai ya ga sarƙoƙi guda huɗu farare suna fita daga gare shi, ɗaya sarƙa gabas, ɗaya yamma, ɗaya ta tunkare da sama, ɗaya ta zama koriyar bishiya mai ganye lib-lib mai haske, amma ahalin sama da ƙasa sun zo suna shan inuwa da wannan bishiya. Ko da gari ya waye sai mahaifin manzon Allah yake tambayar masu fassara mafarki, suka ce gaskiyar fassara mafarkinka wanda zai zama annabin ƙarshen zamani wanda ahalin sama da ƙasa za su fake da shi samu rahama shi za ka haifa. To da Allah tabaraka wa ta'ala ya so ya fitar da wannan haske daga mahaifin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, Allah sai ya motsa zuciyar mahaifin manzon Allah akan yayi aure. Bayan kwada kyawawan mataye masu dukiya masu matsayi sun nemi aure gare shi, ya ce a'a. Ya inganta akwai wata mace Bayahudiya ta ga siffar manzon Allah a jikin Abdullah, ta ce ka zo ka afka gare ni zan baka raƙumi 100 adadin abin da aka fanshe ka. Yace a'a, ni da aikata haram gara na mutu. Haram bata gagara ba, zan nemi bayyanar ta. Ɗa yana kare mutuncinsa da addininsa, yaya da wannan al'amari da yake nema na? Wata rana ana nan ana nan kwana da kwanaki, mahaifin manzon Allah ya ce da mahaifiyarsa, kakar manzon Allah kenan, ya ce ina son ki nema mana mace yar daraja, yar dangi, yar matsayi, yar Qurayshawa, wato mai matsayi a wannan gari. Ta ce Allah ya ma albarka. Aka duba aka ga babu wanda ta kayatar a aure ta a wannan lokaci a cikin daraja sai da Amina. Aka nemi wannan aure, aka yi auren mahaifin manzon Allah da mahaifiyar manzon Allah a cikin watan Rajab, aka tare aka ɗau cikin shugaban farko da ƙarshe shine sayyidina Rasulullah. Hadisi ne daga Sahal dan Abdullahi at-Tustari yake cewa yayin da Allah ya so ya halicci hasken Annabi sallallahu alaihi wasallama a cikin sayyida Amina a dare ne a watan Rajab, kuma daren Juma'a, Allah ya umarci mala'ika Ridwanu da ya buɗe aljannar Firdausi. Mai kira ya yi kira a sama da ƙasa, mala'ika ne yana cewa ku saurara, ku saurara, ku saurara, hakika hasken nan abin taskacewa wanda annabin shari'a yake cikinsa a yau ya tabbata a cikin sayyida Amina, kuma a cikin ta ne halittarsa za ta tabbata, zai bayyana a cikin mutane, zai zo yana mai bishara yana mai gargaɗi. Ga hadisi nan da aka samu daga Ka'abul Ahbari, Allah ya ƙara yarda gare shi, yake cewa an yi kira a sama da dukkanin faɗin sama da ƙasa da dukkanin guraren ƙasa, ana cewa hakika hasken nan wanda ma'aikin Allah yake cikinsa a yau ya tabbata a cikin sayyida Amina, aljanna ta tabbata gare ta, aljanna ta tabbata gare ta. Sai aka wayi gari gumakan duniya duk sun kikkife, da Qurayshawa suna cikin yunwa da wahala da talauci, sai arziki ya zo musu ta ko'ina, suka samu amfanin gona da 'ya'yan itatuwa da kansu, suka sanya wannan shekara ta ɗaukar cikin manzon Allah shekarar walwala da buɗi. Ga hadisin Abdullahi dan Abbasu nan, Allah ya ƙara yarda gare su, yace yana daga cikin alamomin da sayyida Amina ta gane ta ɗau ciki da manzon Allah, kowace dabba daga gidan Qurayshawa sai da dabba ta yi magana. Dabba ta kalli dabba ta ce ke na rantse miki da ubangijin Ka'aba, an ɗau ciki da shugaban duniya, fitilan mutanen duniya.
Babu wani gado daga cikin gadajen masu mulki a wannan duniya a wannan lokaci sai da wannan gado ya waye gari ya kare. Dabbobin gabas su yamma suna bishara, na yamma su gabas, na kudu su arewa, na arewa su kudu. Haka nan dabbobin cikin ruwa suka dinga yin bishara. Haka nan aka dinga samu a cikin kowane wata daga watannin da manzon Allah ya yi a ciki, ana kira a sama da ƙasa ana cewa ku yi farin ciki da bayyanar baban Kasim mai gamammiyar albarka. An samu daga sashen malamai sai da Amina ta ba da labari cewa yayin da su ciki da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a watan Rajab, ta ga wani mutum mai kyakkyawar fuska mai daɗin ƙanshi ya zo yana cewa lalai da kai ya Muhammadu. Sai da Amina ta ce sai na ce da wannan mutum, to kuma kai waye? Sai ce ni ne baban mutane, Annabi Adamu kenan. Ya ce me kake nufi? Ya ce ki farin ciki da ɗaukan ciki da wannan shugaban mutane, alfaharin Larabawan Rabi'a da Mudar. A wata na biyu wani mutum ya shigo zuwa gare ni yana cewa amince tafi da gare ka ya manzan Allah. Na ce kai wane ne? Ya ce ni ne Shisu. Na ce to me kake nufi? Ya ce ki farin ciki ya Amina, hakika kin ɗau ciki da mabocin Alkur'ani da hadisi. A wata na uku wani mutum ya shigo zuwa gare ni yana cewa amince ya tabbata gare ka ya annabin Allah. Na ce kai wane ne? Ya ce ni ne Idrisu. Na ce me kake nufi? Ya ce ki farin ciki ya Amina, hakika kin ɗau ciki da annabi jagora. A wata na huɗu wani mutum ya shigo zuwa gare ni yana cewa amince tabbata gare ka ya masoyin Allah. Na ce kai wane ne? Ya ce ni ne Nuhu. Na ce me kake nufi? Ya ce ki farin ciki ya Amina, hakika kin ɗau ciki da mabocin nasarori da buɗe-buɗe. A wata na biyar wani mutum ya shigo zuwa gare ni yana cewa amince tabbata gare ka ya zaɓaɓɓiyar halittar Allah. Na ce kai wane ne? Yace ni ne Hudu. Na ce me kake nufi? Yace ki farin ciki ya Amina, hakika kin ɗau ciki da ma'abocin ceto mai girma a ranar alƙawarin azaba ga kafirai, rahama ga mu'minai. A wata na shida wani mutum ya shigo zuwa gare ni yana cewa amince tabbata gare ka ya rahamar Allah. Na ce kai wane ne? Yace ni ne Ibrahim badadin Allah. Na ce to me kake nufi? Yace ki farin ciki ya Amina, hakika kin ɗau ciki da annabi maɗaukaki. A wata na bakwai kuwa wani mutum ya shigo zuwa gare ni yana cewa aminci ya tabbata a gare ka ya wanda Allah ya zaɓe shi. Nace to me kake waye kai? Yace ni ne Isma'ilu wanda aka fanshe shi da babban yanka ɗin nan. Nace me kake nufi? Yace ki farin ciki ya Amina, hakika kin ɗau ciki da annabi kyakkyawa mai rinjaye. A wata na takwas wani mutum ya shigo zuwa gare ni yana cewa aminci ya tabbata gare ka ya zaɓaɓɓiyar halittar Allah. Nace kai wane ne? Yace ni ne Musa ɗan Imrana. Nace me kake nufi? Yace ki farin ciki ya Amina, hakika kin ɗau ciki da wanda za a bashi Alƙur'ani. A wata na tara, wata Rabiul Awwal kenan wancan da ya gabata, wani mutum ya shigo zuwa gare ni yana cewa muke tabbata gare ka ya cikamakin manzannin Allah, kusatuwa ta kusata a gare ka ya manzan Allah. Nace kai wane ne? Yace ni ne Isa dan Maryam. Nace me kake nufi? Yace ki farin ciki ya Amina, hakika kin ɗau ciki da annabi abin girmamawa, manzo abin kambama darajojinsa. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin al-Fatih ma ughliqa wal khatim lima sabaqa nasir al-haqq bil haqq ولا هادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. An rawaita, wato Ibn Ishaq ya rawaita cewa sai da Amina ta ce lokacin da su ciki da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ita bata gane ba, domin bata yi ainihin wato laulayi ba, irin amai ko zama da kyartashi da dabara ko ciwon kafa ko makamancin haka. Bari dai kadai ta gabata yin al'ada ne kadai. Tana zaune sai ta ga wani mutum tsakanin baccinta da faɗake, abin da malamai suke kiransa waƙi'a. Yace shin Amina, kin san kin ɗau ciki da shugaban halitta kuwa? Sannan wannan bai sake zuwa gare ni ba har sai da haihuwa ta ta kusa, ya zo sake bayyana gare ni yake cewa da ni, ke Amina, idan kin haifi wannan abin haihuwa, ki ce kina neman Allah ɗaya ya tsare shi daga sharrin mai hasada, sannan ki sa masa suna Muhammadu. Ya inganta shekarar da aka ɗau cikin manzon Allah an dinga ɗaukan ciki da 'ya'ya maza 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 aka dinga haihuwa. Yana daga cikin abin da Allah ya girmama manzon Allah sallallahu alaihi wasallama tun yana ciki da aka ɗau cikin sa daren Juma'a a watan Rajab dai kamar yadda ya gabata, ba wani gida a Makka sai da haske ya shiga wannan gida. A farkon dare daga cikin watannin ɗaukan cikin manzon Allah, katangun Kisra sun girgiza. A wata na biyu kasantattu sun cika da bishara. A wata na uku ƙoramar wata ta tsaya cak ta daina gudana. A wata na huɗu sirrika na ɓoye sun bayyana ga Sayyida Amina. A wata na biyar Ƙoramar Sawata ta kafe karkar. A wata na shida wutar Farisa da tun shekara 1000 tana ci bata mutu ba saboda tsafi, amma a wata na shida sai ta mutu ɗin saboda zuwan manzon Allah. A wata na bakwai wato manya-manyan gininnuka na sarkin Kisra sun tsatsage, kambin kansa na sarauta ya faɗi. A wata na takwas bakin cikin wannan sarki ya yawaita, ya shiga damuwa, sai yake tambayar malaman Yahudawa da bokayen zamaninsa, suka ce hakika haihuwar ɗan Adana na ce ta kusa. Daman shine annabin ƙarshen zamani, yana da alama a cikin Attaura da Injila da Zabura da kuma littattafan annabawa, kuma shi za a saukarwa da Alƙur'ani. A wata na tara, wata Rabiul Awwal kenan da ya gabata, wato sai ainihin wa dukkanin murna ta tabbata ga sai da Amina da dukkanin walwala. Aka ba ta bishara a dare na biyu da samun burinta. Aka gaya mata wato a dare na uku aka ce da ita hakika kin ɗau ciki da wanda zai tashi da godiyanmu hamdan wa shukuran. A dare na uku sai ta tasbihin mala'iku a sama. A dare na huɗu kuwa sai da Amina bayan ta yi tasbihin mala'iku, sai a dare na biyar ta ga ainihin Annabi Ibrahim a cikin baccinta ya sake dawowa, ta yi wuya da Annabi Ibrahim saboda kaka ne ga manzan Allah a cikin annabawa. Yana cewa Amina ki farin ciki da wannan annabi maɗaukaki ma'abocin daraja. A dare na shidda sai dukkanin farin ciki ya tabbata gare ta, bai yanke ba bai rauni ba. A dare na bakwai hasken yarda ya sauka gare ta, wadata ta lulluɓe ta. A dare na takwas ta ji harshe na farin ciki da murna yana cewa ya Amina, hakika haihuwar hasken haske ta kusata. Ya Amina, hakika haihuwar watan watanni ta kusata. A dare na tara sai arzuka da wadatuwa suka lulluɓe ta. A dare na goma sai ta ji diriri amo da sauti na mala'iku suna godiya, suna kirari, suna yabo ga Ubangiji. A dare na 11 dukkan wahala da gajiya ta bar sai da Amina. A dare na 12 sai ta ji alaman naƙuda naƙuda tana so ta kama ta. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin al-Fatih lima ughliqa wal khatim lima sabaqa nasir al-haqq bil haqq ولا هادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. To, naƙuda ta zo sai da Amina a lokacin da ta zo mata ita kaɗai ce a gida, ta ga wani farin tsuntsu ya zo ya shafi ƙahon zuciyarta, sai dukkan tsoro ya tafi daga gare ta. Sai aka zo mata da abin sha fari, sai ta ɗauka ta sha, sai haske maɗaukaki ya haskaka gare ta. Sai da Amina Allah ya yaye mata hijabi, sai ta ga wasu mataye kyawawa dogwaye sun zo sun kewaye ta, sun yi kama da 'ya'yan Bani Abdulmanaf. Saboda haka da suke zara mata ido, sai da Amina sai take tambaye su, a'a, ku daga ina kuka san da ni? A wata ruwaya ɗaya matar ta ce kada ki damu, ni ce wannan mumina wadda ta zama a ƙasar Fir'auna Allah ya gina mata gida a aljanna. Ɗaya kuwa ta ce ni ce Maryam ‘yar Imrana, mahaifiyar Annabi Isa alayhi salam. Ragowar waɗannan mata kuwa ƙorul ini ne suka zo don su karɓi haihuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai da Amina sai ta ga dibaji abin shimfiɗawa ne fari sal, an shimfiɗa shi tsakanin sama da ƙasa. Sai da Amina Allah ya yaye mata hijabi, ta ga mala'iku da siffan mutane sun sa fararen kaya, hannayensu akwai kofuna na azurfa na wato sai ta ga garken tsuntsaye sun zo sun lulluɓe ɗakinta, bakunan tsuntsayen na zumurruzu ne, fuka-fukansu na yakutu ne. Sai da Amina Allah ya yi mata hijabi ta ga gabacin duniya da yammacin duniya. Sai da Amina ta ga tutoci guda uku ababen kafawa. Ɗaya tutar an kafa ta a gaba saboda mulkin manzon Allah na duniya ne, ɗaya a yamma. Annabi sallallahu alaihi wasallam an turo shi ne zuwa mutane gaba ɗaya. Wa ma arsalnaka illa kafatan linnasi bashiran wa nadhira wa in min ummatin illa khala fiha nadhir.
Saboda haka sai ta ga ɗaya tutar an kafa ta kan Ka'aba, saboda nan ce asalin inda za a dinga zuwa ana bauta wa Allah. Take sai naƙuda ta kama ta, sai ta haifi manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama. Ku miƙe saboda girmamawa ga wanda mutane da aljanu da dukkanin halittun Allah suke girmama shi, shine sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wa sallam. Sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam.
Sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam.
Sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam.
Sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam.
Assalamu alayka ya sayyidi ya Rasulullah.
Sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam.
Assalamu alayka ya man ahabbahu Allah wajtaba.
Sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam.
Assalamu alayka ya man istafahu mawlahu li nafsihi fi sabiq al-azali wa nabba.
Sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam.
Assalamu alayka wa rahmatullahi wa barakatuh ya ni'mal muqarrab al-mabrur.
Sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam.
Assalamu alayka wa rahmatullahi wa barakatuh ya ni'mal mu'ayyid al-mansur.
Sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam.
Assalamu alayka wa rahmatullahi wa barakatuh ya ni'mal sayyid al-malkur.
Sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam.
Assalamu alayka wa rahmatullahi wa barakatuh ya ni'mal wali al-mashhur.
Sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam.
Assalamu alayka wa rahmatullahi wa barakatuh ya ni'mal mamduh al-mashkur.
Sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam.
Assalamu alayka wa rahmatullahi wa barakatuh ya ni'mal mubarak al-mazur.
Sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam.
Assalamu alayka wa rahmatullahi wa barakatuh ya ni'mal habib al-farih al-masrur.
Sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam.
Assalamu alayka wa rahmatullahi wa barakatuh ya ni'mal wari'u az-zahid.
Sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam.
Assalamu alayka wa rahmatullahi wa barakatuh ya ni'mal haqqu shahid.
Sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam.
Assalamu alayka wa rahmatullahi wa barakatuh ya ni'mal sari'ul majid.
Sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam.
Assalamu alayka wa rahmatullahi wa barakatuh ya ni'mal raki'u sajid.
Sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam.
Assalamu alayka wa rahmatullahi wa barakatuh ya ni'man nasiku al-abid.
Sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam.
Assalamu alayka wa rahmatullahi wa barakatuh ya ni'mal shakiru al-hamid.
Sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam.
Assalamu alayka wa rahmatullahi wa barakatuh ya ni'mal khashi wal khadi.
Sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam.
Assalamu alayka wa rahmatullahi wa barakatuh ya ni'mal khaif al mutawadi.
Sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam.
Assalamu alayka wa rahmatullahi wa barakatuh ya ni'mal qanit rakir.
Sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam.
Assalamu alayka wa rahmatullahi wa barakatuh ya ni'mal mansur nasir.
Sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam.
Assalamu alayka wa rahmatullahi wa barakatuh ya ni'mal jalil jamil.
Sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam.
Assalamu alayka wa rahmatullahi wa barakatuh ya ni'mal mansur nasir.
Sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam.
Assalamu alayka wa rahmatullahi wa barakatuh ya ni'mal za'im al-kafil.
Sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam.
Assalamu alayka wa rahmatullahi wa barakatuh ya ni'mal nabiy al-khalil.
Sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam.
Assalamu alayka wa rahmatullahi wa barakatuh ya ni'mal rasul ad-dalil.
Sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam.
Assalamu alayka wa rahmatullahi wa barakatuh ya ni'mal nasir as-salih.
Sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam.
Assalamu alayka wa rahmatullahi wa barakatuh ya ni'mal fatih al-khatim.
Sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam.
Sayyidi ya Rasulullah anta hayatul qulubi wal arwah.
Sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam.
Sayyidi ya Rasulullah anta qutul abdani wal ashbah.
Sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam.
Sayyidi ya Rasulullah anta al-bab wal miftah.
Sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam.
Sayyidi ya Rasulullah anta al-mishkat wal misbah.
Sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam.
Sayyidi ya Rasulullah anta al-kas wal rah.
Sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam.
Sayyidi ya Rasulullah anta ar-rahat wal irtiyah.
Sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam.
Sayyidi ya Rasulullah anta al-khair wan najah.
Sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam.
Sayyidi ya Rasulullah anta ar-rushd wal falah.
Sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam.
Sayyidi ya Rasulullah anta al-karamatu was salah.
Sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam.
Sayyidi ya Rasulullah anta al-ghanimatu war rabah.
Sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam.
Sayyidi ya Rasulullah anta an-nusratu was silah.
Sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam.
سيدي يا رسول الله أنت الوسيلة والجناية.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
سيدي يا رسول الله أنت العز والإناية.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
سيدي يا رسول الله أنت السر والولاية.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
سيدي يا رسول الله أنت البدء والنهاية.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
المدد المدد يا رسول الله.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
المدد المدد يا سيدي يا حبيب الله.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
المدد المدد يا رسول الله فأنت السمع والبصر.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
المدد المدد يا رسول الله فأنت اللمعة والنظر.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
المدد المدد يا رسول الله فأنت الجولان والفكر.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
المدد المدد يا رسول الله فأنت الوجوه والسحر.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
المدد المدد يا رسول الله فأنت الفتى والظفر.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
المدد المدد يا رسول الله فأنت الحديث والخبر.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
المدد المدد يا رسول الله فأنت السند والأثر.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
المدد المدد يا رسول الله فأنت الخسف والمطر.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
المدد المدد يا رسول الله فأنت الغنيمة والوتر.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
شفاعة شفاعة يا سيدي يا رسول الله فأنت الطبيب والإله.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
شفاعة شفاعة يا سيدي يا رسول الله فأنت الطبيعة والمزاج.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
شفاعة شفاعة يا سيدي يا رسول الله فأنت الضوء والسراج.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
شفاعة شفاعة يا سيدي يا رسول الله فأنت الطريق والمنهاج.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
شفاعة شفاعة يا سيدي يا رسول الله فأنت السلم إلى مراكية الصديقية العظمى والمعراج.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
شفاعة شفاعة يا سيدي يا رسول الله فأنت طريق الهنة والنبوة والرسالة والديباج.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
شفاعة شفاعة يا سيدي يا رسول الله فأنت طراز هلة النبوة والرسالة والديباج.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
شفاعة شفاعة يا سيدي يا رسول الله فأنت رحمة القوي والضعيف والوبي والشريف.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
شفاعة شفاعة يا سيدي يا رسول الله وقد توسلنا بجاهك إلى الله أن يبلغ آمالنا ويجيب سؤالنا ويكفينا ما أهمنا من عظمات الضيق والحرج.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
شفاعة شفاعة يا سيدي يا رسول الله وقد توسلنا بجاهك إلى الله أن يتوب علينا ويختم لنا بخاتمة السعادة ويعتقنا وأهلينا وإخواننا وأحبتنا من نار الأذى وزفيرها شديد الحر والوهي.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
شفاعة شفاعة يا سيدي يا رسول الله وقد توسلنا بجاهك إلى الله أن يغفر لنا ويرحمنا ويبوئنا من آل الفراديس منزلة عالية الرتب والدرين.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
To yan uwa, nan gurin addu'a ne, kowa ya shagalta da gaya wa Allah bukatunsa, ya tawassali da manzan Allah, Allah zai biya. Wala Shehu Ibrahim yana cewa wa huwa alladhi lam yad'u da'in bi dhikrihi wa lam yustajab wa dhikru aynu talazzuzi. Shi kan manzan Allah shine wanda duk mai addu'a bai taɓa cewa da Allah ya mana dan manzan Allah a ce Allah bai ba. Allah yana yi. To Allah ka bar mu cikin ƙaunar manzan Allah da ƙaunar ahlu baitihi da dukkanin sahabbansa da girmamawa ga iyalansa, wato matayensa kenan, da waliyai sufaye, musamman Shehu Tijjani, Abul Abbas, Ramu Shehu Ibrahim da dukkanin ahalin durku. Allah muna roƙonka ka yassare mana dukkanin al'amuranmu. Allah muna da buƙata gingime miya, ko muna da bukatu gingima gingima, murguza murguza, za ka biya su Allah, ba ma shakku za ka biya su. Allah mu tara zikin manzo Allah. Allah ka san muradin mu, Allah Wannan nahiya ta mu, Allah ya ƙara mata albarka. Wannan gari na kasuwa, Allah ya ƙara masa albarka. Da wannan ƙasa ta Ungogo, Allah ya ƙara mata albarka gaba ɗaya. Da wannan jiha ta mu ta Kano, Allah ya ƙara mata arziki da albarka, ya ƙara mata ci gaba. Duk waɗanda suke burin ci gaba ne a jihar Kano, Allah ya dafa musu. Waɗanda duk suke da niyyar kutun gwila da maƙarƙashiya, Allah ya maganin su. Allah, kai ne alƙaharu, ka fi ƙarfin kowa Allah. Allah, kai ne alƙaharu, ka fi ƙarfin kowa Allah. Allah ya tabbatar mana da alhairai. Duk wanda ya zo wannan guri, maza, mata, yara, manya, Allah ya biya mana dukkanin bukatunmu. Allah ya saka shi mu da alhairi. Allah ya ji kan iyayenmu da ya saka musu da alhairi, ya sada su da manzan Allah. Waɗanda kuma suna da rai, da mu da su, in so mu ta zo, Allah ya sa mu cika da imani. Allah ya shirye mu, ya shirye zuri'o'inmu, ya shirye ƴaƴayenmu na tsatso da na ruhi. Jagorancin da ake daga mutum ɗaya zuwa biyu daga al'umma da yawa, Allah ya ba mu ikon fidda haƙƙinsu. Allah ya sada mu da Sayyidina Rasulullahi. Shi Malam Ahmad Kanso, waɗanda suka assasa wannan, da mai gari kansa da sauran duk mataimaka, Allah ya saka kowa da alheri. Wanda suka zo daga nesa da wanda suka zo kafin mu zo, da wanda muke da su tare da nan, da wanda za mu bar su a nan, Allah ya biya kowa muradinsa, kuma Allah ya kai kowa gida lafiya. Na tabbata isari aka yi min, akwai malamai da dama waɗanda ya cancanta su ce wani abu, to amma an nemi a karanta wannan littafi. Saboda haka ko da dai an ɗan ja ɗan lokaci, a yi afuwa saboda a karanta shi gaba ɗaya. Allah ne ya kaddara da mu za a yi wannan zama a bana. Saboda haka Allah ya saka muku da alhairi. Ga masu garuruwan mu waɗanda da su ake kara kaina ake kai kawo, suna zuwa haccan, muna zuwa hannan, daman muna su ne. Allah ya saka musu da alhairi, Allah ya ba su ci gaba alfarmar sai na rasul. Allah ya ba su zama lafiya da waɗanda suke wa jagoranci, ya ba su ikon sauke nauyin da yake kawo nan su. Allah ya jawo mana dukkanin alhairai da albarkatu. Zan miƙa wani abin magana ga shi Malam Ahmad Alaramma ya cika mana da kuma miƙa waɗannan jagorori su sa mana albarka kafin a zauna. Allah ya biya mana dukkanin muradunmu. Shi Malam Ahmad.
Ina da tambaya.
Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah.
To,
yashe shi.
To, kana da tambaya?
Eh.
Eh, tambayar.
A yanzu Allah kamu zamani da akwai matasa wanda ba su san ma ɗariƙa ba.
Na'am. Na'am. Gaskiya ne.
Gashi kuma suna da awar faira.
Gaskiya ne.
Gashi kuma abin yana ta yamutsa.
To, na fahimci tambayar ka. Shi dai Shehu Ibrahim shine shugaban faiba. Amma Shehu Ibrahim mai tsayawa a sallah ne. Shi almasjidil mustaqil ne. Tsayayye ne a sallah. Tun yana tasowarsa har sai da ya kai sai dai a ɗauko shi a kai shi masallaci, a dawo da shi, a riƙe shi. Saboda haka Shehu Ibrahim mai kiyaye shari'a ne. Duk mutumin da yake so ya ce shi ɗan faiba ne, a taƙaice a faiba la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah, kiyaye sallah, kiyaye sunnar manzan Allah, ita ce faiba. Duk wanda ya kawo ba haka ba, to ba faiba sunan wannan abun ba, sunansa shashanci. Kuma Shehu ya yaƙi wannan. Shehu yana cewa alaihi salatu lillahi summa salamu ala salawatil khams tahari wa hafizu. Tsiran Allah da amincin Allah su ƙara tabbata ga manzan Allah. Abinda nake roƙo Allah iman saboda manzan Allah, kullum in kiyaye salloli a cikin jam'i. An ce Shehu ya shafe shekara 27 kadi kamata a sallah ba ta wuce shi ba. Sannan yana cewa a cikin lamarinsa a baina suwa tauhidi wa sunnatin lati anil Mustafa turwa wa an sahabihi turwa. Duk abin da ka kara mana ba za mu karɓa ba sai la ilaha illallah Muhammadu Rasulullahi da kuma sunnar da aka rawaita daga manzan Allah da kuma wadda aka rawaita daga sabon manzan Allah. Wani guri Shehu yana cewa fa nahju sabili wadihul liman ihtada wa qad khaba man yabghi ujaji wa yatlubu ala salafil a'lami ridwan rabbihim wa qad darasu nahjal amin wa hazzabu. Yana cewa tafarki na a fili yake, za a ishe ka ko baka san kowa ba, irin su Shehu Tijjani a Najeriya wanda ba su yarda da sahuli ba, irin su Shehu Mai Hula, irin su Malam Abubakar Atiku, irin su Malam Dan Goggo, in kai yo irin Shehu Malam Inuwa namu ɗin nan da sauran shehannai, da tsayawa a Alƙur'ani da sunnar manzan Allah. Yana cewa a cikin tafiyarsa wasana ilahi nafsiyar dahara la ura amilu ila ma laysa fi shar'i ja'iza. Ubangiji na ya kare ni iya zamani na, ba za a taɓa gani na na karkata abin da baya shari'ar manzan Allah ba. Saboda haka matashi ya sani Ɗariƙa sai kana musulmi tukuna ma za a baka ɗariƙa. Kuma in za a baka ɗariƙa, kiyaye sallah a jama'a, biyayya ga iyaye, in an shiga ba a fita, ba a shan kayan maye, ba a shan taba ake fara cewa, ballantana ka sha wiwi ko maro ko whisky ko Gulder ko bikili ko da sauransu. Ba kayan maye a cikin ɗariƙa. Saboda haka bin sunnar Manzon Allah ce ɗariƙa, ita ce faiba. Wanda ya ɗauko son zuciyarsa, sunansa son zuciya kawai. Shi kuwa son zuciya babu inda yake kaiwa sai hallaka. Saboda haka matasa na kusa da nesa, wannan tambayar taka tana da matuƙar muhimmanci. Dama shi yasa duk inda muka tafi muna da wakilci a shura, wannan saƙon aka ce mu dinga isarwa. Duk mutumin da ya ce ya fake da Shehu Ibrahim amma yana saba Allah, ba ruwan Shehu da shi. Shi Shehu Ibrahim mai bin manzan Allah ne. Idza sara khairun nasi sirtu wara'ahu wa in halla yawman fal masiru ba'idu. Yana cewa idan manzan Allah ya tafi, ina nan a bayan sa ina bin sunnar manzan Allah. In annabi bai yi abu ba, ba na yi. Saboda haka matasa, ba sharholiya bace faira, ba gada bace, ba tabargaza bace, ba tambele bane. Da abubuwan da suke yi duk ana kallon su. In mutum ya ɗau son zuciyarsa, to ba jagorori bane. Amma idan kuma mutum ya ƙi yin adalci, ya ce ai haka shehanne suka koya, to ya za ka ce da mutumin da ya je aikin haji ya sata a harami, ko ya je garin annabi ya sata? Ba musulmai da suke zuwa can su yi sata? Ko kuma masallatan da ake zuwa a sace takalma, a sace kekuna, a sace babura, a sace motoci, sai ka ce ai da suka zo sallar ai liman ɗin ne ya ce a yi, ko ko wanda ya kawo sallar ne? Subhanallahi. To saboda haka mutum ya da son zuciyarsa, son zuciya babu inda yake kaiwa sai hallaka. Saboda haka faiba tsantsar addini, faiba kwaranyar sanin Allah, faiba wadatuwa da Allah ya kawo. Da duniya tana cikin kwanci, shi ake kira faiba, kwaranye. Asalin ta sun ma afidu min hasa faban nasu, kamar daka kowar abu, wato abin da ya kwaranyo. Shehu ma Tijani yana faba fi mulkin wa malin fa hawa murwi kulli zami. Lamarin faiba, shehu ya kwaranyo cikin mulki. Da dan talakawan talakawan talakawa, ba kowa ba, sai ya shiga karatun boko tun daga primary, secondary, jami'a, sai ya zama kansila, chairman, gwamna. Dukkansu da ba kowa kowa bane, amma yanzu an yanta su, mutanen ƙauye, daji, arnama sai zo su mallaki Najeriya, saboda mulki ya zo ta sahuli a ƙarshen zamani. Kuma haka manzon Allah ya faɗa da Jibril ya ce akhbirni an sa'a, qala mal mas'ulu anha bi a'lama من السائل، قال فأخبرني عن أماراتها، قال أن تلد الأمة ربتها وأن ترى الحفاة رعاء الناس والعالة يتطاولون في البنيان. ثم انطلق فلبثت مليا، ثم قال يا عمر أتدري من السائل؟ قلت الله ورسوله أعلم. قال فإنه جبريل أتاكم يعلمكم دينكم. Saboda haka sahalewar arzuka da karatu da Qur'ani baya haddatuwa da sauƙi. A zamanin annabi mutum tara ne suka haddace Alqur'ani a kaidu hayat Rasulullahi. Nan kurkusa shekaru 40, 50 da suka wuce, sai an ɗauki lakka banda a daka, an tafi kiskali, an je lakka, an ci kanzo, an ci gajala, sannan yake haddatuwa. Amma yanzu yaro a gaban mahaifiyarsa sai ya haddace Qur'ani. Faltaji alaihi min kitabikal karimi. To waɗannan da kira faiba, amma ba shashanci ba. Wannan shine tambayar ka, dan na san inda ka dosa. Yawa, na san abin da kake son bayani akai. Sun san mu, mun san su. Yan waɗannan matasa da suke buga da Shehu Ibrahim ba sa son gaskiya, amma in mutum ya ƙi ji ba zai ƙi gani ba. Ba zan ajiye abin magana ba. Idan mutum yana gigi ko ya san Allah ne ko ya san wani abu aka ce ya bari, yana cewa ai mahajubai ne waɗannan, ba su gane ba. Misalin wannan, misalin tsaleliyar budurwa, son kowa kin wanda ya rasa, amma baɗala take yi, ana rububinta. Idan ka ce ta bari, za ta ce hasada kake yi, saboda 'yan shekara 25 ce, 30, 40, kyakkyawa in tana yi. Idan ta ƙi ji, can alasa ta yi shekara 100, ta zama jagwalgwalalliya, ta haƙora sun zube, gashi ya yi fari, gashi ya yi fari, ta motse, tana tafiya a kandare da rarrafe, sai a shar sanka sanka da idigami da ikifayi da ikilabi, ba 'ya'yan da su taimake ta. To matashin da ake gaya masa gaskiya ya bi Allah ya ki, ƙarshe can zai zama abin tausayi. Saboda haka ita gaskiya ƙwaya ɗaya ce. Kuma Shehu Ibrahim tun a ƙaido hayati ya gamu da irin waɗannan, ya gaya musu sun ƙi ji. Wasu ga nan nasu nan ya bushe ƙarab, ba kowa ba albarka, amma waɗanda suka riƙe Shari'a da ibada da nafila yau wuraren su ya wanzu, suna da yawa irin waɗannan. Saboda haka wannan shine da ya taƙaice akan hukumar Allah.
Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. To jama'a, kowa dai ya ji abin da ya ji. Wallahi yau wannan gari namu farin ciki, kai yaron goye ma yau ya shaida akwai wasu abubuwa a garin nan yau. Saboda wallahi yau farin cikin da muke a wannan gari shehi, to Allah dai kaɗai sai iyakacinsa. Kuma ba mu da bakin da inda da wata kalma da ta wuce godiya yau shehi da mun yi ta a garin nan. To amma tsakanin har ga Allah shehi ba abin da muke da muke, Allah ya saka da alkhairi, Allah ya ja kwana, Allah ya raya zuri'a, Allah ya raya zuri'a, Allah ya bayar mu da tare alfarmar Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Allah ka haɗa mu a gidan aminci alfarmar Rasulullah. Dukkan jama'a da suka zo wannan guri muna fata kowa Allah ya saka masa da kai, Allah ya kyakkyawan sakamako alfarmar Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. To da haka lalle wannan gari ga dai abin da malam ya zo mana a wannan gari namu. To da haka lalle kamar yadda muka riƙe hida, to fa riƙon da muka yi masa ɗin nan mu ninkin ba ninki, dan ba ban da zai fa mu saka mana da abin da ya mana, wallahi ba mu da shi. To da haka lalle tsakanin har ga Allah abin da ya nuna mana a wannan gari sai dai mu ce Allah ya raya masa zuri'arsa, Allah ya amfani bayansa, alfarmar Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Allah ya sa su gaje shi, Allah ya sa su gaje shi. Wannan nahiya tamu Allah ya ƙara mana fito mana da irin su malam a wannan nahiya tamu. Dan domin yanzu a wannan nahiya tamu da muna da irin su malam kamar uku, to ai Najeriya ma gaba ɗaya in Allah ya da wallahi insha Allah sai an samu ci gaba fiye da ake a yanzu. Wallahi talatu alhamdulillah, Allah ya saka daga kai, Allah ya sa daga to da haka mai gari wannan aikin ka ne, kai za ka shiga da godiya ga malam da kuma ga kuma da rashin kakuri shi ma duka dai muna godiya, Allah ya saka da alkhairi.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. Alhamdulillah, alhamdulillah. Wannan rana ina matuƙar farin ciki a gare ta, domin Malam Aminu babu abin da za mu ce sai godiya. Dukkan wata godiya da Malam Ahmed ya riga ya yi. Mun gode, mun gode, Allah ya saka da alkhairi, Allah ya saka da alkhairi, Allah ya ja kwana, Allah shi raya zuri'a. Manya-manyan baƙin mu kuma Ubangiji Allah ya saka muku da alkhairi. Su Malam Ahmed duk suna nan, su Malam Audu duk suna nan, da su Malam Sani, Ubangiji Allah ya saka muku da alkhairi. Mu babu abin da za mu ce muku sai dai godiya. Dukkan al'umma da suka taru a wannan guri, wanda suka zo lafiya, Ubangiji Allah ya mai da kowa gidansa lafiya. Allah Ubangiji ya saka da alkhairi. Allah ka tara mu a gidan aljanna dan albarkar sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Mun gode, mun gode, Allah ya kai kowa gida lafiya. Allah ya saka da alkhairi.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Dukan godiya ta tabbata ga Allah madaukakin sarki, tsira da amincin Allah su kara tabbata ga fiyayyen halitta shugaban mu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. A yan uwa, na yi matuƙar farin ciki ƙwarai da gaske da Allah Ubangiji ya bani dama na halarci wannan guri. Don gaskiya ni ban taɓa tunanin zan zo ban da malam a wannan gurin ba. To kuma alhamdulillah na same shi, kuma kafin ma ya fara magana na zo. Alhamdulillah. To malam dai ba wai ko ɗahi za mu yi wani bayyana shi ba, amma dai kowa ya san haske ne a ƙaramar hukumar nan ta Ungogo, ko ma a ce a jihar nan ta Kano ta zama gaba ɗaya irin su malam haske ne. Kuma alhamdulillahi, fi sabilillahi, dukkanin ɗa mai kihin mahaifarsa to zai wanye da alkhairi. To haka kuma malam yake. Da ban san malam ba, kuma a ƙasa ta yake. To amma kihinsa da mu ya haskaka ma abin da Allah Ubangiji ya masa arziki da shi, a hankali, a hankali, a hankali na san malam, na san wane ne malam, na san ma ina ne tushensa. Kuma gashi yanzu ya zama ba wai a Nasara ba, ba a Kakurin ba, a yankin nan gaba ɗaya malam duk inda aka ce ga abu, Zai ba da gudunmawa ta addinin musulunci. Wallahi in ka ga bai zo ba, to abin da ya karfafe ya fi ƙarfinsa. To Allah saka malam da alkhairi da tawagarsa, irin su malaman nan da suke rako shi, su ma ba sa gajiyawa. Duk inda malam yake suna ɗamfara da shi. Allah saka musu da alkhairi. Haka kuma waɗanda suka shirya wannan zama, Ubangiji Allah saka kowa da alkhairi. Ɗan kwamitin nan, Allah Ubangiji ya saka muku da alkhairi, domin ko a kun baiwa garin na gudunmawa a yau, wadda in aka tashi daga nan har baɗi ba a sake samun gudunmawa irin wannan ba. Saboda tun da muka haɗu da malam, wallahi nake sha'awar ganin cewar kai, ai ba ni da wani abin da zan kawo jama'a ta gari na a zo a ba su gudunmawa, a haskaka musu addini, kamar irin yadda su malam za su zo su ba da gudunmawa. To haka kuma da suka ga malam ɗin ya miƙe, wa'ansu su ma suka daɗa miƙewa, suke ta ba mu gudunmawa. To malam, Allah saka da alkhairi. Haka kuma jama'ar mu, Allah Ubangiji ya saka kowa da alkhairi. Abinda kuma muka jijji, Allah Ubangiji ya amfanar da mu duniya da lahira. Allah ka bar mu da manzon Allah. Alhamdulillah, alhamdulillah. Allah ya kai kowa gida lafiya. Assalamu alaikum.